A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, ƴan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lafiya. To, Malam Habibu, jazakallahu khairan, na ji duka bayanan da kai. To kuma na ce insha Allahu in na samu dama na zo in ɗan yi ɗan tambihi a game da shi abin da ka faɗi. E, kuma wannan magana da kai gaskiya ce ka faɗa. Tunda shi daga ƙin gaskiya fa sai ɓata fa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dalala. To wannan ba matsala bace tsakanin Niger ko da Nigeria. A'a, duk ba nan bane. To ana kawar da hankalin mutane ne sai a kai su wani guri. Ga inda magana take. Magana ga inda take. Mahallun nizakin ga inda yake, shine gurin da ake magana. Su sun bar fagagi, kamar a ce kokowa ce ake yi, sai ka fita daga bayan bahu. Can kake, can kake ta halba halbanka. Ka bar inda yake hilin kokowan ne. A nan a cikin wannan abu hilin kokowa shine an tugumi Tinubu cewa alaƙa shi da horon shi gashi gashi, cewa wannan akwai horon shi da shi da Tinubu ga abin da suka yi, Macron da shi da Tinubu ga alaƙa su da abubuwan da ake kuma da zancen cewa za a ka sojoji na horon shi a nan Najeriya. Ba zance bane na wai Najeriya, dangantakar Nijar da Najeriya, wannan dangantaka ta Nijar da Najeriya duka wani kawai zance ne can daban ake yi wanda za a gashi da suna a ɓadda sau. Ga abin da ya kamata, maganar da ake ƙalubale kin da aka jewa shine. To shi Tinubu bai huto bai kare kanshi, sai aka samu malamai suka fito suka yi ta bashi kariya. Suka yi ta cewa a zargi ne ake yi, zargi ne shugaban ƙasar Nijar yake. Mun ji zargin da shugaban ƙasar Nijar yake na zargin shugaban ƙasar Najeriya da cewa shugaban ƙasar Najeriya zai kawo sojojin horon shi ko ya kawo sojojin horon shi ko iya alaka da horon shi, har daga cikin su ma suka fara nuna cewa ai ba wani laifi bane dan su yi alaka da horon shi. Suka yi ta magana ta 'yan siyasa, suka bar fagagi na malamai, tunda malaman jiya yanzu 'yan siyasa ne. To amma da yake al'ummar mu duk yanda aka yi, tunda inda sun san mutum ya ɗauki sunan malami, in ya hau inda ya janyo ayal Qur'ani, ya janyo hadisi, ya san yanda zai yi nuku-nuku ya huce ya sha a gurin mamu, amma ba gurin masu ilimi ba ko almajirai masu karatu. In a bisa kan gaskiyar ka tsaya za a gane. To shi anan mahallun niza da ake magana anan, fagagin inda ake maganar shine maganar da shi General Abdulrahman Tchiani yayi. Ba ƙaryata ba za a yi, zuwa za a yi bincike a gani. To ba su shiga bincike ba, kawai sai aka shiga cewa a zargi ne yake yi, zargi ne yake. Kuma Tinubun bai huto bai kare kanshi. Tinubun bai huto bai kare kanshi. Malaman diya suka hau mumbari suka yi ta janyo wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aka yi ta janyo ta kuma sai aka yi ta mata wani irin tawili dan a ɓadda sau. To shi kuma al'amarin ba haka bai yake. Ba wai malumtaka ba shi bane mutum kawai don kullun kana karanto ayoyi ko ka janyo hadisai ko wani mi, ko da da san rai ne za ka yi, waɗansu wanda suka ɗauka kai malami ne za su yi amfani da wannan magana da ka faɗi. Shi yasa na ce al'amari ne mai wahalar gaske na aƙida. Wani shi duk abin da malamin shi faɗi ko ƙarya ce, tun da ya saba malamin shi ne, to ba zai iya hutowa ya faɗi gaskiya. A takabir kawai za a ce kawai kabara, shikenan kawai a huce. To Allah iya kiran mu zuwa ga adalci. Allah iya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina an yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To wannan shine. To sai ya kasance da yawa daga cikin malaman a cikin wannan matsala sai suka fara yin gashi da suna kin suka fara karkacewa, suka fara sakin hanya ga inda ake magana, sai suka bar wannan maganar, sai aka koma waɗansu maganganu na zancen haɗin kai na Najeriya da Nijar, na zancen cewa Najeriya da Nijar ƙasa guda ce. Wannan duka mun san da wannan, kuma a kullum ni ina fashin baki, ina nuna ma 'yan Najeriya cewa ni ban taɓa ba ɗaukan wani bambanci tsakanin Nijar da Najeriya, dan tarihin Nijar kin da na Najeriya nake kawo musu da dololin da a lokacin nan a cikin dola muke. To wannan shine suka zo suka yi ta yi duka cikin mumbaransu tun da suka taso, duka wa'azin ƙasar da aka yi yawanci a nan ne aka tsaya mahallin niza, ba a huta ba daga nan, ba a ce ba ga matsalar da take addaban mu, matsala ce ta tsaro. Kuma hallo shine abin da yasa General Abdulrahman Tchiani ya huto yi wannan magana. To don haka da ya kamata a ce shi Tinubu ya fito ya ba da amsa, kuma hallo shi Nuhu Ribadu ya fito ya ba da amsa, ya ce eh, gashi gashi abubuwan da suke faruwa, kuma suna gayyata 'yan Nijar kin su zo, gwamnatin Nijar su zo su haɗa kai da su, sai a tafi a gani guraren da suke hudi, a je a diddiba da sauransu tare da su. Ba wa'yansu 'yan jarida ba za a ɗauko wanda aka saya a ce ku je ku diba, ko a samu wa'yansu 'yan ƙauye wanda ba su san ba ma abin da yake faruwa, sai a ce musu a kaza kaza ne, kun ga nasara a nan iya yawo, kun ga wa'yansu sojojin nasaru, kun ga gidaje na nasaru, duka dan a ɓadda sau, dan a ɓadda sau a ce to gashi nan ai ƙarya ce ake yi. To yanzu a shekarar a jiya Macron ya fito ya ƙaryata ita wannan maganar wadda su suka ce ƙarya ce, ya tabbatar da maganar wadda General Abdulrahman Tchiani ya nuna ga alaƙar da suke da Najeriya, kuma yarjejeniya ce ta harka ta tsaro. Harka ta tsaro, aka ce harkar tsaro menene? Harkar soji ce. Daga an ce harkar tsaro, to sojoji ne za a kawo. To malaman ba wanda ya maganar wannan, duka suka kare wa'azinsu na ƙasa, aka yi takabarce kabarce, aka yi ta abin ne sai aka fita daga hilin dagal, ga inda ya kamata a yi magana sai aka kiya. Kuma sai aka samu daga cikin malaman ko hadda na Nijar kin wanda na ji wani bayani, kamar yadda kai Habibu kace na gan shi a cikin wannan kafal. To akwai ababe wanda in ka gansu kowa ra'ayin shi ne yake turawa, kuma kowa sai shurari ra'ayin shi, shurari malamin shi, ya ji abin da ake faɗi. Sai ya fara wani malami ya hau yake cewa a wannan matsalar da ta taso malamai guda biyu ne, ɗaya a Nijar ɗaya a Najeriya. To wane ne a Nijar kin, waye a Najeriya? Kun ga wannan tuguma tuguma ne. Bai kamata ba wannan maganar ma kai a matsayinka na malami ka kawo. In ma wannan ne wuta ake kashewa, ba a hura wuta, ba a hura wuta. Kuma zargin da aka yi, malaman na Najeriya su suka fara zargin cewa malaman na Nijar akwai wani malami, wannan ai tashanci ne, ba malumtaka bace, ba wane ne ba wane ne ba. Kai malami in fitina ta taso rihi ta ake yi da hikima da dabara sai a rihi. Amma malamin na Nijar wanda ake tsammani shine aka zarga, sai ya huto yi magana ta malumtaka da basira da ilimi, shine wanda diya suna tsammani Malam Makutar Zandar ne. Malam Makutar ya ce a'a, wannan ba da ni beki. To kun ga malami ne, ko da ko da shi ne yake, sai ya ce a'a, ba da shi beki. Ya yabe shi, ya nuna cewa a matsayin shi yanda yake professor, yanda yake babban malami, yanda yake kaza, ya kyautata mishi zato. Wannan shi haka ne hali na malami kuma na mummuni. Kun ga kenan Malam Makutar Zandar iya da ilimi, malami ne, ya san abin da yake, kuma malami ne iya bincike, kuma ya san harkar siyasar duniya. Ya sha bambam da diyawa daga malaman Najeriya. Diyawa in ka ɗoro malaman Najeriya nan zai wahala a samu cikin su wanda yake da ilimin Malam Makutar Zandar a matsayi na sanin siyasa, abin da yake tahiya na duniya. To diya ba su ka ba zancen siyasa, ba su ka zancen komai ba, kawai sai suka shiga zancen su, kawai sai a ɗauko wani babi can daban, kawai sai a shiga ciki. Kuma an bar hagen dagal inda ake maganar. Ba wanda ya ka zancen cewa ga matsalar tsaro wanda ta addabe mu da mu da Nijar da Najeriya, saboda wannan sun san matsalar tsaron da hannun gwamnati a ciki. Shi yasa su waɗannan malaman na Najeriya, duk manyan malaman nan na Izala da sauransu, ba za ku ji ba suna zancen matsala ta tsaro a Najeriya, saboda gwamnati tana ba su kuɗi. Wannan matsala ta tsaro ba a san zancen ta, malamai ba sa yi, waɗanda suke malaman siyasa ne, shiru suke yi da ita. To amma ana zancen Tchiani iya fitowa iya magana, suka hayo shi da dubara a saman mumbari, da dubara suke ɗauko ayoyi sai su murgide su. To in sun murgide su, mu kuma da muke almajirai waɗanda Allah ya sa mun sani, sai mu warware ma jama'a mu ce a'a, ga mahallin nizahu, a dawo hili, kala a fita a bar hili, nan ne magana take. To wannan magana da kai Habibu gaskiya ce, abin da ka faɗi gaskiya ne. Eh, babu zancen wani wannan, saboda in ba mu gyara ba irin abin da yake kamo mu matsala, muna cewa za mu tai da haraka ta addini ce, haraka ta aƙida ce, ba za mu taɓa magance wannan matsala ta ta'addanci da take samun mu. Tunda malaman shuru suka yi kwata-kwata, sun kawar da kai a game da kisa da ake ma mutane, sai iri-irin su Murtala Asada.
Da su Bello Yabo da su wannan Nura Khalid. Amma duk wannan gingima gingiman da ake cewa wani dokuto, profeso, haraka ta matsalar tsaro bata sha musu kai ba, saboda matsala ce wadda sun san in suka taba ta za su game da gwamnati, saboda gwamnatin Najeriya da hannunsu dumu-dumu a cikin matsalar tsaro, kuma su malaman tare da su ake kashe mu raba. Kuma waɗannan su ne in ba su yi hankali ba suna cikin hatsari gobe kiyama, saboda suna kallo ake kashe al'umma suka yi shiru, suka koma wa'azin mata, ayoyi na falala, wannan zikirai, wane ne, addu'o'i da wani mi na falala, suka bar ga inda matsalar da take kashe mutane, suka kawar da kai, babu ruwansu, suka koma 'yan siyasa. To wannan ita ce maganar. To tunda ni a wancan wannan taron ma da aka yi na Damagaram kin ban ga ba Malam Muktar Zandar, ban gan shi ba ya tafi gurin taron ma, ni ban gan shi ba a cikin wannan dandalin nasu. To akwai wanga kuma hallo malami na Difa wanda yanzu Habibu ya turo shi a cikin wannan kafa, ai yayi magana kuma ya ka nan bayani yanzu da na kawo muku. Duk malaman aya ce da suke ka in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To kuma ba su yi fatabayyanu kin, kawai sai suka shiga halbattanki, kawai suka bar mahallin niza suka shiga cikin wani fagagi can daban. Ai wannan mu da muka zo a matsayin sulhu, a matsayin kaza, a'a, matsalar tsaro ce. An ce alaƙar Tinubu da shi da Faranshi ita za ku zo ku yi bayani. Eh, shugaban ƙasar Nijar ya ce eh, akwai kishin kishin kin za a ka sojojin Faranshi a Najeriya. To mu a matsayin mu na malamai za mu yi ƙoƙari mu ga Tinubu in ma tunda bai huto bai ba da amsa, ku hau mumbarin ku, to shugaban ƙasar Najeriya ga matsala fa da shugaban ƙasar Nijar ka kuma ka san matsalar nan ta tsaro, ga abubuwan da arewacin Najeriya yake, halin da muke ciki, ya kamata ka fito kama 'yan Najeriya bayani mu san al'amarin da yake faruwa. Ba su yi ba wannan, sai suka shiga zancen a shi zargin Tchiani kin, dan mi General Tchiani zai faɗi haka, ai bai dace ba, ai bai kamata ba. To wannan ita ce magana. Abin da kai Malam Habibu Isaka kai wannan gaskiya ne ka faɗi. Ba wanda ka zancen matsalar ta shahe mu, babu wanda ya kata. Shine Malam Mukhtar ya ce duka ho magana ko da ake ba wani abu ba ne. Ya ce matsala ce tsakanin demokradiyya da mulkin soji. Ya ce mu muka ce ban ma san demokradiyya, su suka ce suna son demokradiyya, mu muka ce eh mun zaɓi a mulkin soji. Ya ce shine fa kawai matsalar. Kun ga mai ilimi, wannan magana kaɗai da ya mai basira zai gane shi magana da shi Malam Makutar Zandar hafizahullah yayi, Allah saka mishi da alkhairi. Gaskiya ce yake faɗi, kuma shi ya tsaya a bisa kan kawai ƙasar shi yake karewa da irin basirar shi da Allah ba shi ta Qur'ani da sauransu, da abin da ya sani na siyasa ta duniya. Ba haka ba kawai zai zo zai ka ai har siyasar duniya Malam Mukhtar kin zai kawo. In kana tsammani a wai kai kaje kai jami'a kai wane ne, ko kai dokuto ne ko professor ne, to zai kawo maka ga siyasar ya sani ta duniya, ya san demokradiyyar, zai kawo maka harka ta Faranshi, ta Amerika, ta kaza, ta Isra'ila. Kai ba ka komi ba, kawai ka shiga cikin halbin tanki ko ka ɗauko in sabbin littattafai can na su Ibn Taymiyyah, su Ibn Waye ya ce waye shekara 800 wanda ƙalubale kin shi da yan Tatar ne da wani waye, ka kawo musu wannan zamanin. To ya za mu yi mu magance wannan matsala da irin waɗannan? Kuma sai a ce a su ne gingima gingiman malamai. Ya za mu yi matsalar ta'addanci wanda su bata sha musu ba kai, saboda suna tare da gwamnati, suna tare da gwamnatin Najeriya, suna tare da gwamnatin Najeriya. Tunda sun san Tinubu baya son zancen, sun san Tinubu baya da gaskiya, sai suka karkace, sai suka ka zancen haɗin kai, a innamal mu'minina ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Duka wannan an san da wannan, ba a ka ba zancen innamal mu'minina ikhwa a nan. To amma wanda bai ba karatu dole za a juya mai kullu. Malamin shi ne iya venere kin shi, malamin shi ne. Wani malami ya fito a can, babban malami ya ce kaza, wani ya ce kaza, to shikenan ya sallama duk abin da hudi. In shirme ne, in ya huta daga hanya, mamu ba za su gane ba. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Malam Habibu, Allah saka maka da alkhairi. Matsalar kamar yadda shi Sheikh Muktar Zandar hafizahullah, Allah saka mishi da alkhairi, bayanin da ya haka yake, haka yake bayanin shi. Yace duka fa matsalar ba a nan ba ake magana fa. Shi bai ma shiga cikin wannan hayaniya da su malaman Najeriya suke yi ba. In suna so su je su zage shi, su ce mishi eh wane ne abin da yayi ba malamtaka ba ne, tashanci ne, waye waye, kaza kaza kaza, su je su faɗi haka nan, ya zama matsalar su. Shi maganar da ya ce a'a, bayanin da ake a nan matsala ce tsakanin demokradiyya da mulkin soji. Su wancan malamai sun kare demokradiyya, amma wani lokaci su za su ce demokradiyya haramun ne, ba tsari ba ne na addini, kaza ne kaza ne. Amma a yau duk kare Tinubu da suke kare demokradiyya ne, tunda malaman jiya daga cikin sun huto sun ce dan mi shi su yan shi General Tchiani ba zai zo ba ya bi yan uwan shi na sai yawo. Haka babban malamin guda ya hudi, ko ba haka ban ni kama sunayensa a yanzu. Amma in suka ci gaba ana ta irin waɗannan abubuwa, to dole za mu riƙa haska ma al'umma su gane. Ko ban faɗi ba sunayensu, diya sun san waɗannan malaman ne suka zo suka yi ta waɗannan abubuwa. To mu duk abin da muka ga zai kama hatsaniya a cikin ƙasar mu, Duk da addini ne zaka zo da Qur'ani, zaka zo da hadisi, da Qur'ani da hadisi zamu zo mu bayyana ma mutane ga abin da ke faruwa. Wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda bai ga ba dama shikenan sai ya bari. Kai dai ka sabke abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ka sabke.